Isbir, eh. Yawa, ana kiran wannan alhamza hamzatu wasli. Hamzatu wasli. Haka za ga an mata, amma za ga wasalin da aka yi a sama, ai ba wai fata ce sosai ba. Wani dan abu da aka kamar ɗan kan sanyi ko? Eh, haka ake rubutawa. Ana kiran wannan hamzatu wasli. Ita kuma hamzatu wasli sai an koya maka yadda ake furici da ita. Shi ne yana ta ya da jazariya an koya mana ko? Amma abin da baka a taƙaice, idan ka sami fi'ili kamar isbir ɗin nan, to ita hamzatu wasalin shine ko a yi mata dhamma ko a yi mata kisra a fi'ili kamar isbir, kai haƙuri. To yanda ake mata fataha, ake mata kisra, ba mata fataha. Sai ka ƙirga daga kan ita alhamza da harafin gaba. To na uku shine mai wasali ko? Idan yana da wasalin kisra ko fataha, to sai ka hamzatu wasalin kisra. Idan yana da wasalin dhamma, to sai ka hamzatu wasalin dhamma. Shikenan kawai. Bismillahir rahmanir rahim. A karatun da muka gaba da muka tsaya a karatunmu na jiya, gaba ce da yadda mushrikan Larabawa suka yi wauta yadda suke cewa, ya Ubangijinmu, ka gaggauta mana wato wani yanki rabonmu na azaba tun kafin ranar alkiyama ta zo. Wa qalu rabbana ajjil lana qitana qabla yawmil hisab. To shine Allah ya ce, isbir ala ma yaquluna. Kayi haƙuri ya Rasulullah akan abin da suke gaya maka, irin wannan wauta da suke maka, yanda wanda bai san Allah ba yake wa irin wannan, yake wa Allah karan tsaye da wauta irin wannan. To wanda ya san Allah dole hankalinsa ya tashi. Wanda ya san Allah ya ji ane wa Allah rashin ladabi, ya ji ane wa Allah ganganci, to dole hankalinsa ya tashi. To manzon sallallahu alaihi ya san Allah. To Allah sai ya haƙurtar da shi, yi haƙuri a irin wannan wauta da yake ji. Aka haƙurtar da shi. Kuma a cikin haƙurtar wannan akwai kuma tsoratarwa ga su masu faɗa haka. Ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Wannan kuma zai taimaka mana a tarbiyya ta rayuwa. A lokacin da kake hulɗa da rayuwa, wata rana wani in ya maka wata katoɓarar, sai ka ji hankalinka ya tashi. To idan ka tuna irin abin da aka yi wa annabawan Allah, kai ma sai ka yi haƙuri. Rayuwa kenan. Allah ce, wazkur abdana Dawud, ka tuna bawan mu annabi Dawud, zal aid, ma'abocin ƙarfi. Yana da ƙarfi, akwai ƙarfi na addini, akwai ƙarfi kuma na jiki. Allah ta'ala a irin wannan za a haƙurtar da manzon Allah da bashi labarurruka irin ɗauki ba daɗin da annabawa suka yi kafin sa. Za a bashi labarin irin yanda annabawan Allah suka dinga fuskanta, suka yi rayuwa. To shi da aka ce yayi haƙuri, sai kuma ake so a bashi labarin annabawa don haƙurtarwa. Sai aka ce ka tuna bawanmu annabi Dawud ma'abocin ƙarfi. Annabi Dawud wanda bawa ne mai godiya ga Allah, bawa ne mai haƙuri. Mai haƙuri, kuma Allah ya bashi ƙarfi, ƙarfin hissi da ƙarfi ma'anawi. Allah ya bashi ƙarfi na ƙarfin jiki, domin annabi Dawuda yana da ƙarfi. Yana da ƙarfi. Ka san dama maƙeri ne. Ka san dama ai maƙera suna da ƙarfi. Ƙwarai kuwa, maƙeri ne. Kuma yadda za ka fahimci ƙarfinsa, ka koma cikin suratul Baqara, inda Allah yake ba da labarin wato yaƙin da aka yi da Dalutu ko? Allah ce, wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu ko? Wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya ce, to Jaluta ɗin nan wani sarki ne mai ƙarfi da ake tsoronsa, wanda Banu Isra'ila suka yaƙi da shi. A sannan Talut shine wanda yake sarki. A sannan suna da wani, akwai wani annabi ba annabi Dawud ba. Domin asalin kisar wa qala lahum nabiyuhum Inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika nabiyyu. To da aka je wannan yaƙin, Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta. Da shi Jalutu mai ƙarfi ne, kowa yana tsoron sa. Annabi Dawud ne ya tinkari shi kuma ya kashe shi. To ga tana da zal'aini ɗin nan, ina da ƙarfi annabi Dawud. Sannan ga kuma ƙarfi na ibada. Ya azumi yau, ya sha ruwa gobe. Maza Allah ya ce fiyayyen azumi shine azumin annabi Dawuda. In yayi azumi gobe ya sha ruwa, in yayi azumi gobe ya sha ruwa. Sannan kuma yana tsayawa rabin dare. Ma'anan dare awa nawa ne? Idan awa 8 ne, to awa 4 yana ibada, awa 4 yana bacci. Wuni kuma wannan wunin za a yi azumi, gobe kuma za a sha ruwa. Kaga kowanne ka ma'abocin ƙarfi a ibada, ma'abocin ƙarfi kuma a jiki. Ka tuna shi. Kuma Allah ce to duk wannan abin da Allah ba shi kuma innahu awwa. Hakika shi bawa ne mai yawan komar da al'amarin sai zuwa ga Allah. Awwa mai yawan bai da al'amara zuwa ga Allah ne. Ka gani duk da abin da Allah ya bashi. Ka gani idan kana maganar tsoron Allah, to shi annabin Allah ne. Idan kana maganar duniya, shi mai mulki ne. Allah ya bashi mulki. Allah duk ya hada masa. Amma wannan fadla din Allah ya ce innahu awwa. Bawa mu ne mai yawan komai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Shine Allah sai ya fara ba mu la sai aka fara ba mu labarin sa. Allah ya ce inna sakharna al-jibala ma'ahu. Daga cikin fadla da Allah ya masa, Allah ya ce hakika mun hore dutse dutse tare da shi. Kaga duk ƙarfin dutse, Allah ya ce mun hore masa. Ta yaya? Yusabbihina, wanda yana yin tasbihi tare da shi. Idan yana yin tasbihi, dutsen shi ma sai ya dinga yin tasbihi. Bil ashiyyi, wato da yammaci, wal ishraq, da lokacin hantsi. Idan yana yin tasbihi, yana karanta at-taura, to sai ga sai dutse shi ma sai ya dinga tasbihi. Ma'ana yana yin tasbihi shi ma sosai. Wannan yana daga cikin mu'jiza da Allah ya ba annabi Dawud. Ba sai kai wani tawili ba, a'a kaza kaza ko da tasbihi yake yi sosai. Tasbihi yake yi sosai. Dama wannan yana daga cikin yawan mu'jiza da Allah yake ba wa annabawa. Duwar wasu sandararrun abubuwa su yi magana. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun ka aiko shi ga annabi, ya ce ya san wani dutse a Makka, duk sanda ya zo cewa sai masallama. Eh, Allah ya sanar shi Rasulullahi ne. In dai ya zo cewa ko sai masallama. Na san kai da sai ka tura abu da ko? Dutse maka sallama. To ina yin tasbihi tare da shi. Kuma da kamar inda Allah ce ya jibala awwi ma'ahu wa tayr wa alanna lahul hadid. A cikin suratul Saba muka ce ya duwar dutse, ku dinga amsa tasbihi tare da annabi Dawuda. Wa tayr, haka nan tsuntsaye ma ku dinga yi. In yana tasbihi ko yana karanta at-taura, yana yi dutse yana bin sa, tsuntsaye ma suna bin sa. Sai Allah ya ce wa tayra mahshura, sannan ga kuma wato taron tsuntsaye mahshura wanda suke taruwa lokacin da yake tasbihi. Tsuntsaye mahshura ababen tarawa, kullun dukkaninsu da duwatsun nan da tsuntsayen nan lahu awwa, suna yin biyayya ne gare shi, suna yin biyayya ga annabi Dawud. Ya kasance tsuntsu yana yin tasbihi da tasbihinsa. Haka nan shi ma dutse, haka Allah ya hore masa. Allah ya ce washaddadna mulkahu, mun karfafi mulkin annabi Dawud, mun karfafe shi. Domin annabi Dawud Allah ya bashi nasara, ya bashi tamakkun a doron ƙasa. Ga yawan wato dakaru, ga yawan dakaru, akwai sojoji na abin nan na gani na faɗa. Allah ce ma bashi, mun karfa mulkinsa, duk wani abu da ake karfafan mai mulki da shi, Allah ce mun ba annabi Dawud. Wa atainahu al-hikmata, kuma mun bashi hikima. Wasu malamai suka ce ma'ana annabta, ko Allah ya bashi dacewa cikin al'amura, ko Allah ya bashi fahimta.
Hikima tana zuwa da ma'ana annabta da fahimta da kuma dacewa cikin al'amura. Kowanne ka fassara Allah ba annabi Dawud. Shi yasa Allah ma ya zaɓi kalmar hikima wadda take tattare dukkanin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Wa fasl al-khitab, kuma Allah ya bashi kuma wato rarrabe zance, ma'ana in yana yin zance da wanda ya ji shi zai fahimce shi. Ma'ana Allah ya bashi iya jawabi wanda in yi jawabi to kowa zai fahimta, ba wanda baya saurin fahimta ya fahimta, wanda yake da fahimta ya fahimci akwai hikima a cikin zancen nan. Shine wa fasl al-khitab. Wasu ce kuma wa fasl al-khitab abin da ake nufi shine ma'ana Allah ya bashi dacewa cikin hukunci. Yana da Allah ya bashi dacewa cikin hukunci, ma'ana yana da yana ya akwai iya dacewa cikin hukunci. To Allah ya ce, to bayan Allah wannan shimfiɗa ce da Allah ya faɗi irin baiwa baya baye da ya wannan bawan Allah. To amma duk da wannan baya baye da Allah ya masa, Allah zai ba mu labarin kuma wata kissa duk da wannan baiwa da Allah ya masa. Sai Allah ya ce, wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu husuma bai zo maka ba? Ya zo maka? Wannan tambaya aka yi wa annabi, wato dan tambaya ce dan begantar da mai sauraro mai ji, kama a begantar da shi iso wannan bayanin. Kamar yadda a cikin usulubi na magana za ga mutum ya ce, a shin abin da ka san ko abin da ya faru yau? Ka san ko abin da ya faru yau? Ko kaga in ka tarar da mutum kana so ka bashi labari, kana so sai ka fara jawo hankalinsa. Ka san ko abin da ya faru yau? Ko ka san ko abin da ya faru ga wani? Ko ka san abin ko da ka san abin da ake ciki? Sai ka ba tambaya. Ya buga zo kana cewa ai jiya an kaza an kaza, a'a, ka fara jawo hankalinsa. Allah ce, wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu husuma bai zo maka ba? Idh tasawwarul mihrab, lokacin da suka ƙetara zuwa masallaci, wato mihrab nan gurin ibada inda annabi Dawud yake yin ibada, suka ƙetara. Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana zama a cikin nan mihrab masallaci yana yin ibada. To kai wani lokaci kawai sai ya ga wasu mutane sun hauro. Idh dakhalu alayhi, idh dakhalu ala Dawud, lokacin da suka shigo zuwa gurin annabi Dawud, fa fazi'a minhum, sai ya tsorata daga gare su. Me yasa ya tsorata? Na farko sun shigo kai tsaye, ma'ana sun shigo ba da izini ba. Kai ne gurin ka ba wanda yake shiga guri sai an nemi izinin ka. Kawai shiga wasu shigo babu izini, tunda kowa ya san cewa mai mulki ne shi, amma katsam sai ga wasu mutane ya zo su babu izini. Wannan abu ne wanda ɗan adam sai ya ji yaya. Abu na biyu kuma haurowa suka yi, ko ke suka hauro da saboda mihrab suka hauro suka shigo kawai. To ga wanda ko bai shigo ta ƙofa ba, kaga ya zo gurinka, ai ka san za ka ɗan jiyaya ko shine fa fazi'a minhum, sai ya tsorata minhum da gare su. Qalu, sai suka ce da shi, la takhaf, kar ka ji tsoro. Ana su ma sun san me ai za a ji tsoro. Suka ce khasmani baga ba'duna ala ba'd, kar ka ji tsoron mu, wato masu kusuma ne mu biyu, masu kusuma ne mutum biyu, baga ba'duna ala ba'd, da sha ɗayan shashin mu ya ƙetare iyaka akan shashi, ma'ana masu kusuma ne, mun zo za ka yi mana hukunci, amma fahkum bainana bil haqq, kai mana hukunci da gaskiya, wala tushdir, kada kai zalunci. Kaga wannan wahdina ila sawa'i sirat, ka shiryatar da mu zuwa hanya madaidaiciya. A cikin wannan daga ji ka san wannan akwai abubuwa wanda yake musu dace ba. Na farko, yadda suka shigo musu dace ba, da yadda suka yi wa annabi Dawuda magana bai dace ba. A zo a ce kai mana hukunci da gaskiya kuma wala tushdir, kada kai zalunci. A faɗa annabin Allah Kace zalunci, magana ta yi nauyi, magana ta yi nauyi. To ina saurara, sai suka fara bayani. Sai ɗayan ya ce inna haza akhi, wanda sai mai ƙara ya ce inna haza akhi, ya ce wannan ɗan uwana ne, ɗan uwana ne. Ana ba da bayanin cewa ɗan uwansa ne, ma'ana ɗan uwansa ne wanda suke haɗa suke yin kiwo tare, ko kuma ya zama ɗan uwa ne na nasaba. Sai ce inna hadha akhi, wannan ɗan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'ja, yana da awaki guda 99. Wannan ɗan uwan nawa, in ji me wanda yake magana, ya ce wannan ɗan uwan nawa yana da awaki guda 99. Wali na'jatun wahida, ni kuna da akuya guda ɗaya. Shi wannan ne da shi? Shi wannan ne da shi ɗaya. Sai ce faƙala, sai kuma sai wannan mai 99 sai ya ce a kifilni ha, wai na mallaka masa wannan guda ɗayan tawa, ya cike shi ya samu ɗari, ni kuma tashi babu. Ga wani ce wacce cinye duke nan. Faƙala akfilni ha, ka bani wannan. Sai shi kuma wannan wa'azzani fil khitab, kuma ya takura mu, ko kuma ya amana ya galaba ni, mana ya yi rinjaye gare ni a wajen husuma, mana ya yi husuma ya rinjaye ni, ya tsananta lalle wai ni ya kamata sai na bashi wannan guda ɗaya. To shine abin da ya kawo mu kai mana hukunci. To wannan shine, sai goben Allah ya da za mu ji ƙarshen kissa. Idan mun ji ƙarshen kissar kuma za mu yi bayani kan wasu abin za mu fahimta a ciki. Allah ya gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
إنه أواب.
إنه أواب.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
والطير محشورة.
والطير محشورة.
كل له أواب.
كل له أواب.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب؟
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب؟
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
قالوا لا تخف.
قالوا لا تخف.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا ولي نعجة